Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Hadiza Kyari ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muka sake dawo a shirinmu na hantsi a yau ranar Juma'a 3 ga watan Maris na shekarar 2023. Bayan labaran duniya, za a ji cewa jam'iyyar APC ta dakatar da shugabanta na jihar Nejan Nigeria saboda zargin yi ma jam'iyyar zagon ƙasa, amma kuma ya musanta. Sannan za a ji cewa shugaba Muhammadu Buhari na Nigeria ya ziyarci jihar Borno don jajanta wa 'yan kasuwa da ibtila'in gobara ya yi musu barna. Kamar kowace ranar Juma'a, za a ji shirin yanayi da muhalli na Aisha Ma'azu. Amma kafin nan, ga Maryam da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A wannan makon a Kazakhstan da Uzbekistan, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya lura cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta haifar da fargaba sosai a yankin da ke ci gaba da yin taka tsantsan da manufofin Rasha. Idan wata ƙasa mai ƙarfi na ƙoƙarin mamaye iyakokin makwabciyarta da ƙarfin tuwo, to me zai hana ta yin hakan ga wasu ƙasashen, a cewarsa. Blinken ya bayyana cewa taimakon da Amurka ta ba Ukraine ya taimaka wajen hana wasu ƙasashe fadawa tarkon mamayar iyakoki. Amma wasu manazarta sun ce duk da cewa ƙasashe na amincewa da ra'ayoyin Amurka, har yanzu akwai ayar tambaya game da ƙudurin Amurka akan bunƙasa dangantakar tattalin arziki da makamashi a yankin, da kuma rashin tabbas game da manufofin Amurkar a Afghanistan. Barakar da ake samu tsakanin ƙasashen yammacin duniya da Rasha akan yaƙin Ukraine ta hana a cimma matsaya a taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashe 20 da ake kira G20, yayin da ɓangarorin biyu ke zargin juna da hannu a rikicin. Wata sanarwa da India ta fitar a ƙarshen taron a jiya Alhamis ta ce galibin mambobin ƙungiyar sun yi Allah wadai da yaƙin da ake yi a Ukraine. Sun kuma jaddada cewa yana kawo wahala sosai ga jama'a da kuma ƙara taɓarɓarar da harkokin tattalin arziki a duniya. Ministan harkokin wajen India Subrahmanyam Jaishankar ya ce taron da aka yi a birnin New Delhi ya kasa kai ga cimma matsayar haɗin gwiwa saboda mabambantan ra'ayoyin da aka samu game da yaƙin da ake yi a Ukraine. Ƙasashen yammacin duniya sun ce sun sake kama wani jirgin ruwan dakon haramtattun makaman Iran karo na bakwai kenan cikin watanni 3 da suka wuce. Kaman, wanda Birtaniya ta sanar a jiya Alhamis, ya faru ne a watan da ya gabata a mashigin tekun Oman. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce ta fara bin diddigin jirgin na Iran ne a ranar 23 ga watan Fabrairu, a lokacin da ta lura jirgin na gudu sosai a cikin duhun dare. Daga nan sai sojojin ruwan ƙasar suka shiga jirgin bayan da waɗanda ake zaton masu safara ne da farko suka yi watsi da kiran da sojojin ruwan Birtaniyar suka yi masu, kuma suka yi ƙoƙarin komawa yankin ruwan Iran. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Jam'iyyar APC ta dakatar da shugabanta na jihar Nejan Najeriya saboda zargin yi ma jam'iyyar zagon ƙasa, amma ya musanta. Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a Najeriya, a yanzu haka dai wata mummunar baraka ta kunno kai a cikin jam'iyyar APC a jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. APC dai ita ce ta samu ƙuri'u mafi yawa a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. To amma ta rasa kujerar sanata guda, Da kuma 'yan majalisar wakilai guda uku, a ciki har da mai wakiltar mazaɓar Cancaga, wato fadar gwamnatin jihar Niger. A yanzu dai APC ta sanar da dakatar da shugabanta na jihar Niger, Honorable Halliru Jikan Toro, daga zama memba na jam'iyyar a matakin gunduma. Abdullahi Ahmad ya gode shine shugaban jam'iyyar ta APC a matakin gundumar Kashani ta yankin karamar hukumar Agwara, wato gundumar da shi shugaban APC na jiha ya fito. A wani taron manema labarai a Minna, ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda samun shi da laifin yi ma jam'iyyar su ta APC zagon ƙasa.
Mu a matsayinmu na ciyaman na Kashini, wadda EXCO nawu gaba ɗaya wayanda ke bayana, mun dakatar da ciyaman namu na state a jam'iyyar APC, Halliru Jikan Toro, saboda ba shi muna adalci ciki. Saboda dalili kuwa, mun zo nan wurin maganar zaɓe, lokaci yayi, bai taɓa attending ɗinmu ya ce a'a, menene shawarorin mu, menene game da batun ya za mu yi batun zaɓe, ya za mu yi, babu abin da ya ce muna. Sannan ya zo ma ranar zaɓe, still bai kira mu ba, bai ce muna komi ba. Sannan mun zo wurin zaɓe ma, mu abin da ya ƙara ba mu takaici ma ya ɓata muna rai, an zo wurin zaɓe a mazaɓan mu ma an kashe mu.
To Sha'aibu Usman Gado shine sakataren APC a ƙaramar hukumar Agwara, ya ce suna sane da laifuffukan shugaban APC na jihar Niger.
Mun san da haka da dadewa, domin mun zauna da shi daban-daban, muna gaya mai ga abun da magoya bayan ka, yaranka suke yi. Suna muna anti-party, wasu ma sun ba party gaba ɗaya, kuma duk inda suka tafi suna magana cewa ne ai da umarninka suke yi.
Ta shugaban APC na jihar Niger, Honorable Halliru Jikan Toro, ya yi watsi da wannan mataki, sannan ya musanta zargin cewa yana yi ma APC zagon ƙasa.
Wanda suka ce sun kawo korafin wasu abubuwa da suke gani su a nasu gani, da kuma suke faɗin cewa wai sun dakatar da ni, nasu magana kenan, amma menene hujjansu? Wannan ba gaskiya ba ne. Waɗanda suke faɗin cewa yara na ne, to idan ka dube su a siyasance ba yara na ba ne.
Su waɗannan da suka ce sun dakatar da kai, a dokance na jam'iyya suna da hurumin dakatar da kai?
Eh, suna da shi, ba su da shi, saboda idan suna da hujja to suna iya kawo wasu rubutu a rubuce, saboda ni zaɓe na an kai, so ba za ka tashi kai tsaye kai ka ce ni ka dakatar da ni haka nan ba.
Yanzu me matsayinka da su? Za ka neme su ne koko ya za ku yi da su?
Ko ban neme su ba, ne na san akwai wanda za su neme su a nan yankin Agwara Local Government.
Wannan dambarwa dai tana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin komawa rumfunar zaɓe domin kaɗa ƙuri'ar zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi, al'amarin da masana harkokin siyasa ke ganin tabbas APC na da jan aiki a gabanta a jihar Niger. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. Yanzu kuma ga Maryam ɗauke da sauran labaran duniya.
A wannan makon gwamnatin Biden ta ba da sanarwar kafa wani kwamiti da ɗaukar ƙarin matakai na kawar da sanya ƙananan yara aikin ƙarfi, bayan da a kwanan nan jaridar New York Times ta wallafa wani rahoto da ke cewa an samu ƙaruwar sanya yara baƙin haure ayyukan ƙarfi da suka saba doka a Amurka, da kuma sakamakon wani bincike akan ayyukan ƙananan yara baƙin haure. A ranar Litinin ma'aikatar kwadago ta Amurka ta ba da rahoton cewa an samu karuwar saba dokar da ke kare yara daga ayyukan ƙarfi da kashi 70 cikin 100 tun daga shekarar 2018, kuma kusan kamfanoni 835 suka keta dokokin aiki na yara a shekarar 2022. Kowane yaro a ƙasar nan, ko ma a wani hali yake ciki, ya cancanci kariya da kulawa kamar yadda za mu so a yi wa 'ya'yanmu, a cewar sakataren ma'aikatar lafiya da ayyukan jama'a Xavier Becerra a cikin wata sanarwa da ya tura wa manema labarai. Ba'amurkiya Cindy McCain ita ce za ta karɓi ragamar jagorancin hukumar samar da abinci ta duniya da ake kira WFP a taƙaice, yayin da daraktan hukumar na yanzu David Beasley zai sauka daga mukamin a wata mai zuwa.
A sanarwar naɗin da aka fidda a jiya Alhamis, Sakataren Janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da babban daraktan Hukumar Abinci da Noma da ake kira FAO a taƙaice, Qu Dongyu, sun ce Ms. McCain, 'yar fafutukar kare haƙoƙin bil'adama, tana da daɗaɗɗen tarihin ba marasa ƙarfi dama ta hanyar ayyukanta na jinƙai da kyautata rayuwar jama'a. McCain dai sananniyar 'yar jam'iyyar Republican ce wadda a halin yanzu ita ce jakadiyar Amurka a hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a Rome da suka hada da hukumar FAO da WFP da kuma asusun bunƙasa noma na ƙasa da ƙasa. Cindy dai ita ce matar sanatan jihar Arizona John McCain, wanda ya rasu sanadiyar cutar sankaran ƙwaƙwalwa a watan Agustan shekarar 2018.